Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana cewa ba za a kafa shari'ar Musulunci a Burkina Faso ba. Maganar da ta kawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ƙasa ce da take da mutane a addini daban-daban, cewa a kafa shari'ar Musulunci ga waɗanda ba musulmai a ƙasa ba rashin adalci ne wa ƙasa. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana cewa ni musulmi ne kuma da nake biyar addinin Islama, amma a ƙasar ta Burkina Faso da nake jagoranta akwai mutane da suke biyar addinai da suna da shari'o'insu da ƙa'idojinsu a addinansu. Cewa a kafa shari'a Musulunci a mutanen da ba musulmai ba ba adalci bane wa ƙasa. Ƙasar Iran ta bayyana goyon bayanta ga ƙasar Spain da ta ɗauki kofin duniya. Wannan ya biyo bayan nasarar da ƙasar Spain ta samu a kan ƙasar Faransa. Da yawa daga cikin ƙasashen musulmai a duniya suna goyon bayan Lamine Yamal tun bayan da ya nuna ɓacin ran shi ga abin da yake faruwa ga Palestine. Ƙasar Spain ta doke ƙasar Argentina ta ɗauke kofin duniya. Iran ta aika saƙon nasara ga ƙasar Spain. Gwamnatin ƙasar Ingila ta bayyana cewa duk wanda aka kama yana taimaka ma dakarun juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran IRGC zai iya fuskantar ɗauri aƙalla shekara 14 a gidan yari. Gwamnatin Ingila ta bayyana haka ne bayan da rundunar IRGC take kai hare-haren ramo gayya ga sansanin Amerika da Turai Yamma a Gabas Tsakiya. Yaƙi ya sake barkewa tsakanin Isra'ila, Amurka da Iran tun bayan da sojojin Iran suka kai harin ramo gayya. Sojojin Amerika sun tabbatar da mutuwar sojoji guda biyu yayin kare harin Iran a ƙasar Jordan. Sojojin Iran sun sha alwashin rufe mashigin Hormuz da Bab al-Mandeb in yaƙi ya ci gaba. Ƙasar Saudi Arabia ta bayyana cewa mashigin Hormuz inda jirage masu dakon mai suke wulgawa ba mallakin Iran ba ne. Saudi Arabia ta bayyana cewa dole ne ƙasar Iran da ta buɗe mashigin Hormuz ba tare da karɓar kuɗaɗe ba. Ƙasar Iran ta sha alwashin karɓar kuɗaɗe ga jirage masu wulgawa da suka hada da jiragen Isra'ila da Amerika da ƙawayensu. Tsohon shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da buƙatar ta mallaki makamin nukiliya. Mashigin Hormuz shine nukiliyan.